Bal lam yakun hunaka mutaqarribun wa mutaqarrabun ilayhi. Hadisi yana cewa ma taqarraba ilayya abdi wa ma taqarraba ilayya abdi, bawa na bai kusance ni ba. A bisa aqidar su babu wani mai kusanta da wanda ake kusanta, da abu ɗaya ne. Kaga hadisin yana musu raddi. Sannan hadisin ya tabbatar da akwai wani wanda yake shine al-ma'bud, akwai kuma al-abd, akwai as-sayyid, akwai al-abd, akwai ar-rabb, akwai al-abd. Akwai wanda yake shi ake bautawa, shi akwai kuma wanda yake shine bawan nasa mai bauta masa. Dan cewa yake ma taqarraba ilayya abdi, kaga akwai Allah kenan daban, akwai kuma bawansa. Saboda haka su kuma suna cewa wannan hadisin shi yake nuna cewa Allah da bayi abu ɗaya ne. Kaga shi hadisin kansa yana ɗauke da raddi a kansu. Wala abdin wala ma'bud, a bisa magana su babu bambanci tsakanin bawa da abin da ake bautawa. Wala muhibbin wa mahbub, babu wani wanda yake so da wanda ake so. A ciki kuma anan hadisin yana cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Allah ce sai na so shi. Kaga akwai mai so, akwai wanda yake so. Kaga ashe abu biyu ne, akwai al-muhibbu, akwai al-mahbub. Su kuma sun ce duk abu ɗaya ne, kuma wannan hadisin shine hujja. Kaga ta yaya hadisin zai zama hujja alhalin hadisin yana nuna abu biyu? Wajhan ta fuskoki 10 30 tu'rafu bit ta'ammul adh-dhahiri. In ka tsaya kai tsayi ka dubi zahirin hadisin zaka gane haka. Saboda haka tun daga farkon sa zaka ga Ubangiji yana man adali baliyan faqad azantu bil muharram. Kaga akwai Allah, akwai kuma wanda yake alwali, wanda shine masoyin Allah subhanahu wataala. Kaga ba abu ɗaya ba ne kenan. Sannan kuma akwai wanda zai ki bayan Allah. Sai kaga ashe in akwai wanda zai ki wani masoyin Allah, kaga akwai wani kenan banda Allah, banda masoyinsa. Kaga kenan ba abu ɗaya ba kenan. Sannan kuma akwai wanda Allah zai yi fito na fito da shi, shine muharaba. Zai yi muharaba, zai fito na fito da shi. Allah zai fito na fito da kansa ne, zai yaƙi da kansa. Saboda kaga akwai wanda yake yaƙi, akwai al-muharib, akwai al-muharab, akwai al-mutaharibani, masu yaƙi su biyu. Sannan da yace man azali waliyan, kalmar adha, al-adha, wanda ya cutar, kaga akwai wanda aka cutar, akwai wanda ya cutar, kaga ba abu ɗaya ba ne. To haka in ka ɗauko hadisin tun daga farkon sa har ƙarshe, in ya roƙe ni zan ansa masa, in ya nemi taimako na, kaga akwai mai roƙo, akwai mai neman taimako, akwai mai taimakawa, akwai mai ansawa, akwai ban yi taraddudi akan wani abin da zan aikata ba. Wa ma taraddadtu fi shay'in ana fa'iluhu taraddudi fi qabd nafsi 'abdil mu'min. Ban yi kai kawo wajen aikata kowane abu kamar da nake kawo wajen karɓar ran bawa na mu'min. Kaga ashe akwai mai karɓar rai, akwai wanda ake karɓar ransa, akwai bawa mu'mini, akwai wanda ba mu'mini ba, akwai mai karɓar, akwai wanda yake mutuwa, akwai wanda baya mutuwa. Saboda haka in ka ɗauki hadisin tun daga farko, shi yasa ya ce in ka tsaya kai tsayi kai duba akan hadisin da suke hujja da shi, su hadisin sun yi garkuwa da shi da ya ce kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi, har zuwa ƙarshe cewa to wannan ya nuna bawa zai iya kaiwa a matsayin Allah. To shine yake cewa hadisin ta fuska 30, daga sama da 30 ma in ka tsaya kai ta'ammuli duk zaka ga yana mayar musu da martani. Nusus da dama na cikin Alƙur'ani suna ƙaryata wannan mummunar aƙida. Mummunar aƙida ce wanda duk wani mai hankali da tsagwaron hankalinsa ba ya isa ya ƙaryata ta, ko da bai ja aya ko ɗaya ba. Don shi a ƙararati nafsihi ya san cewa ba shi ne Allah ba, ya san akwai Allah, ba shi ne yake sarrafa kansa ba, ba shi ya kansa ba, ba shi ya ka kansa duniya ba, ba shi yake saukarwa kansa rashin lafiya ba, ya yi kansa. In kai kake ba wa kanka rayuwa da mutuwa, waye zai yadda mutu? Ko akwai wanda zai yadda mutu? Ba wanda zai yadda. Ko kulluna yakrahu al-maut ya Rasulullah, na Aisha. Sannan ba wanda zai yadda rashin lafiya. Kasa kai ne Allah, kai ne mai sa rashin lafiya ko mai bada lafiya. Ba ka sa wa kanka rashin lafiya ba. In ma ka yi gangancin sa wa kanka rashin lafiya, sai ka warkar da kanka. Ba ka yi ta yawo asibiti kana ta kashe kuɗi ba, kana ta neman magani na bature da na gargajiya, kuma kai da Allah. Wani an tafi wani muƙabala da shi Allah ne, ko aka ce ba zai iya muƙabala da ƴan muƙabala ba da lafiya. Shi to ai muƙabala ta kare. Aka ce a sai haƙuri, bai da lafiya, ba zai iya zama da su ba.
To Allah kuma bai to ka ba kanka lafiya mana mu zo mu zauna, amma mun yarda cewa kai ka ba kanka rashin lafiya, tunda dai har mun zo sai ka warkar da kanka. To tun daga nan kaga muƙabala ta ƙare, sai a juyo a ba da lafiya, to ashe to Allah ya bashi lafiya, kaga shikenan an yarda akwai Allah.